Da biyar ne ba. Da 65 Ale Nura.
Hanya.
Haka haka a'a. Eh.
Da huɗu ne.
Kai ba a daidai kake ba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ba a daidai yake ba.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن حذيفة رضي الله عنه قال: كنا جلوسا عند عمر رضي الله عنه، فقال: أيكم يحفظ قول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في الفتنة؟ قلت: أنا، كما قال. قال: إنك عليه أو عليها لجريء. قلت: فتنة الرجل في أهله وماله وولده وجاره يكفرها الصلاة والصوم والصدقة والأمر والنهي. قال: ليس هذا أريد، ولكن الفتنة الفتنة التي تموت كما يموت البحر. قال: ليس عليك منها بأس يا أمير المؤمنين، إن بينك وبينها بابا مغلقا. قال: أيكسر أم يفتح؟ قال: يكسر. قال: إذا لا يغلق أبدا. فقيل لحذيفة: أكان عمر يعلم الباب؟ قال: نعم، كما أن دون الغد الليلة، إني حدثته بحديث ليس بالأغاليط. فسئل من الباب؟ قال: عمر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon Kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 1 ga watan Jumada Thani, hijirar Manzo sallallahu alaihi wa sallam a 1447, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan 11, miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih na Abi Abbas al-Allama Ibn Abu Daqiq al-Zabidi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 265 a cikin wannan littafi. Muna cikin hadisin Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, wanda a wancan darasin da ya gabata mun yi wato magana akan tarjamar shi Huzaifa ibn al-Yaman, wanda muka ce yana ɗaya daga cikin manya-manyan al-muhajirun waɗanda suka yi hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da shi da mahaifinsa dukansu sahabbai ne, kuma yana daga cikin waɗanda suke da kusanci da manzo sallallahu alaihi wasallama, har ma ana ce shi sahibu sirri rasulillah, saboda wasu maganganu na sirri da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bance shi da su, musamman abin da ya shafi sanin labarin wasu fitintunu da za su kasance a cikin wannan al'umma bayan sa sallallahu alaihi wasallama, da kuma sanin wasu daga cikin munafukai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama sunayensu. Mun faɗi cewa Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu yana daga cikin malamai, kuma yana daga cikin waɗanda suka halarci yaƙe-yaƙe banda yaƙin Badar da bai samu halartarsa ba a dalilin alkawari da suka yi da kafiran Qurayshawa, shi da babansa, cewa ba za su taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yaƙin ba. Annabi ya ce su cika masa alkawarinsu.
Saboda haka ya zanto ba su samu halartar wannan ba. Amma baya ga wannan, duka sauran yaƙe-yaƙe da aka yi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, Hudhaifa ibn al-Yaman ya halarce su, kuma ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa a lokacin khalifancin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, musamman wajen yaƙe-yaƙe da shigar da musulunci wasu ƙasashe kamar ƙasar Rai da Hamdan. Suna da cikin ƙasashen da shi wannan bawan Allah da taimakonsa da gudunmawarsa da jihadinsa musulunci ya shige su. Kuma ya kasance a zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya naɗa shi wato abin nan ɗinsa, gwamnansa, ma'aikacinsa a ƙasar Almada'in, a garin Almada'in. Almada'in yana daga cikin manyan garuruwa na daular Farisawa da aka cinye su da yaƙi a lokacin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. To shi wannan Hudhaifa ibn al-Yaman an ba shi shugabancin wannan gari, wanda ya ci gaba da kasancewa shugaba, gwamna a wannan gari har lokacin da aka kashe Sayyidina Umar, a Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu. Sannan shi ma yayi wafati bayan abin nan, bayan Sayyidina Usman da kwana 40, kwana 40 shi ma Allah ya karɓi ransa. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya kasance duk sanda zai tura wani ma'aikacinsa, to zai haɗa shi da takarda wacce take ɗauke da saƙonsa zuwa ga mutanen garin da zai tura shi. Kuma a cikin wannan saƙo zai gaya musu cewa su yi wa wannan da ya aiko ɗa'a, su yi masa biyayya, su saurare shi. To lokacin da ya tura Huzaifa ibn al-Yaman garin Al-Madain, sai ya rubuta masa takarda wanda ya karanta wa mutanen garin bayan ya isa. A ciki Sayyidina Umar ya rubuta cewa anisma'u lahu wa ati'u wa atuhu ma sa'alakum. Ku saurare shi, ku yi masa biyayya, kuma abin da duk ya tambaye ku, ku bashi. To lokacin da Sayyidina Huzaifa ibn al-Yaman zai tafi wannan gari, yana kan ya hau jakinsa, jaki ya tafi, ya masa da ɗan sirdinsa da ɗan guzurinsa, kuma ya kama hanya ya nufi wannan gari. Mutanen garin sun fito su tare shi da manya-manyansu, shugabanninsu, suka zo suka tare a Huzaifa ibn al-Yaman. Sai suka same shi da jakinsa, ɗan sirdinsa akan jaki, sai ‘yar gurasarsa da wata tsokar nama tare da shi a hannunsa. Saboda haka sai ya karanta musu saƙon Sayyidina Umar zuwa gare su. Gashi ya ce da su su yi masa biyayya, su saurare shi, kuma idan ya tambaye shi abu, in ya tambaye su abu, su bashi. Sai suka ce da shi, to ka gaya mana abin da kake buƙata, ka tambaye mu da abin da kake buƙata, mu kuma za mu baka. To shine sai ya ce da su, as'alukum ta'aman aquluhu wa alafa himari ma dumtu fikum marratayn. Abin da nake buƙata daga wajen ku shine abincin da zan ci da abincin da zan ba wa jakina sau biyu a yini. Wannan shine abin da kawai buƙatar sa wajen su, abincin da zai ci da abincin da zai ba wa jakinsa, shi ma kuma sau biyu a yini, shi kenan. To haka ya ta zama a matsayin shugaba a cikin su har lokacin da Sayyidina Umar ya rubuta masa takarda cewa ya zo yana neman sa. To lokacin da ya taho, Sayyidina Umar ya fita ya je ɓoye akan hanya don ya ga ya irin wace kama zai dawo masa, tun daga yadda ya fita, ya fita daga shi sai ɗan jakinsa, ya ɗan ɗora sirdinsa da ɗan guzurinsa. To yanzu bayan ya je ya zama gwamna na wasu lokuta, wasu shekaru, zai dawo da convoy ne da manya-manyan motoci da kayan alatu. Saboda haka sai na Umar sai dai ɓoye masa a hanya ya laɓe don ya ga wani irin yadda zai dawo. Saboda haka sai na Umar yana shigowa, sai na Umar ya gan shi kamar yadda ya tafi, yadda ya tafi ɗin haka ya dawo, yadda ya tafi ƙayo haka ya dawo ƙayo.
Shine sai na Umar ya taro shi, ya karrama shi, ya karrama shi, yace ana anta akhi wa ana akhuka, anta akhi wa ana akhuka, kai dan uwana ne, ni dan uwanka ne. Sai na Umar yana son mutane masu gudun duniya, saboda haka ɗabi'arsa ce take, haka ɗabi'arsa take. Ga shi ne khalifa, amma sai a kwana a gidansa ba a ci abinci ba. Sirar magabatansa, sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta sayyidina Abubakar, haka shi ma ya taso. To bayan kashe Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu a shekara ta 35, shi kuma a shekara ta 36, to dan lokaci kaɗan ne, kusan ƙarshen shekara aka kashe Sayyidina Uthman a Zulhijja. To kwana 40 bayan nan, kaga a cikin Muharram shi kuma Huzaifa Allah ya karɓi ransa. Kabarinsa yana Mada'i, wannan gari na Al-Mada'i. Al-Mada'i yanzu yana cikin ƙasar Iraq. To wannan shine marwayacin wannan hadisi na Huzaifa ibn al-Yaman, yake cewa kunna julusan inda Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, فقال أيكم يحفظ قول رسول الله صلى الله عليه وسلم في الفتنة. Huzaifa yake cewa muna zaune tare da Sayyidina Umar a majalisarsa lokacin yana khalifa. Muna zazzaune, sai Sayyidina Umar yake tambaya cewa cikin kwane ne ya haddace, ya kiyaye wata magana ta manzo Allah da yayi akan fitina da za ta faru. Qultu, Huzaifa yace sai na ce ana kama qalahu, ni na kiyaye maganar da ya faɗa kamar yadda ya faɗi ta. To ba daɗi ba rage, na kiyaye ta tsab kamar yadda na ji daga wajensa. Qala, sai Sayyidina Umar yace innaka alaihi aw alaiha lajari, lalle kai alaihi ay ala nabi sallallahu alaihi wasallama, aw ala tahdith bi hadithihi, kai bisa sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a bada hadisin sa, aw alaiha ay ala hadhihi almaqala, akan wannan maganar da nake tambaya akan ta, alaiha lajari ay lajasur, kana da ƙarfin hali, to baka da tsoro, baka da fargaba, kana da ƙarfin halin da zaka tunkari wannan tambaya kace zaka ansa ta. Qultu, sai na ce in ji Huzaifa, fitnatu ar-rajuli fi ahlihi wa malihi wa waladihi wa jarihi tukaffiruha as-salatu was-sawm was-sadaqatu wal-amru wan-nahy. Fitinar da take samun mutum dangane da iyalansa ko dukiyarsa ko ‘ya'yansa ko maƙocinsa, sallah na kankare ta, da azumi da sadaka da umarni da hani. Kala, sai Sayyidina Umar ya ce, laisa hadha uridu, ba wannan nake nufi ba, ba wannan fitinar nake nufi ba, walakin alfitnata allati tamuju kama yamuju al-bahr, ay walakin uridu alfitnata allati tamuju kama yamuju al-bahr. Ina nufin fitinar da take hautsinewa, take gaurayewa, take hautsinewa kamar yadda kogi yake hautsinewa da ruwansa yayin da igiyar ruwa, raƙumin ruwa ya taso, yadda yake ta jujjuyawa ya gauraye ya gauraye da junansa, irin wannan nake nufi. Qala, sai Huzaifa ibn al-Yaman yace laysa alayka minha ba'sun ya amiral mu'minin, ya sarkin mu'minai, baka da matsala da wannan fitinar mai gaurayewa, mai hautsinewa da za ta hautsina komai da kowa, kai baka da matsala da ita. Inna bainaka wa bainaha baban mughlaqan, tsakaninka da ita akwai wata ƙofa a rufe. Qala Umar yace ayuksaru am yuftahu, ƙofar da take rufe ɗin nan karya ta za a yi ko buɗe ta za a yi? Qala Hudhaifa yace yuksaru, karya ta za a yi. Qala idan la yughlaqu abadan, ce to in haka ne kuwa ƙofa ba za ta sake rufuwa ba har abada, tunda ta an karya ta, ƙofar da ta karye ba magana ta sake rufuwa kuma. Lafiyayyen ƙofa ita ce ake mayarwa a rufe ta, amma ƙofar da aka ɓaɓɓalla ta shikenan, ba magana a sake rufe ta. Qulna, sai shi mai ruwaya daga Hudhaifa Sai yake cewa akana Umaru ya'lamu al-bab. Wannan ruwayar Shaqiq ibn Salama Abu Wa'il ita ce nan. Ruwayar akwai ruwayar Abu Wa'il, akwai ruwayar Rabi'i ibn Hirash, tana cikin Sahih Muslim. Amma ruwayar da take gaban mu ita ce ruwayar Abi Wa'il Salama ibn Shaqiq. Sai muka tambaye Umar, muka ce, mai muka tambaye Huzaifa, akana Umar ya'lamu al-bab? Umar ya san ƙofar nan kuwa? Wane ne ake nufi da ƙofar da za a karya? Qala Huzaifa ya ce na'am, ya sani. Kama anna duna al-ghad al-layla, kamar yadda ya san kafin gobe sai dare ya gito, kafin ayi gobe sai an yi dare. Inni haddathtuhu bi hadithin laysa bil aghalit. Na zantar da shi hadisi ne wanda ba kama kama ba, wanda ba shirme ba. Fahimna an nas'ala Huzaifata, sai muka ji wato kwarjinin wannan ƙarshe, kai na ji babu anaka, amma yana cikin ruwayar. Fahimna an nas'ala Huzaifata, sai muka ji kwarjinin mu tambayi Huzaifa, yayi mana kwarjini ya cika mana fuska, muka kasa tambayar sa. Fa amarna Masruqan, sai muka umarci Masruq ibn al-Ajda, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai, mutumin Kufa. Sai muka umarce shi, fasa'alahu, sai ya tambaye shi wane ne ƙofar, tunda har yanzu ba a faɗi waye ƙofar ba. Sai muka tambaye shi waye ƙofar, fa qala al-babu Umar, Umar shine ƙofar. Wannan hadisi Imam al-Bukhari kamar yadda muka faɗa ya kawo shi a nan Kitabus Salah, babu as-salatu kaffara, cewa sallah kaffara ce. Abin da yasa ya kawo shi waccan maganar ta farko, fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi wa waladihi wa jarihi tukaffiruha as-salatu, fitinar da take samun mutum dangane da iyalansa ko saboda dukiyarsa ko dangane da ‘ya'yansa ko maƙocinsa, sallah tana kankare laifin wannan fitinar, to tana kankare wannan fitinar. To wannan shine dalilin da yasa Imam Bukhari ya kawo hadisin a cikin wannan, a ƙarƙashin wannan babi cewa as-salatu kaffara. Amma kamar da muka faɗa ya kawo shi a zakka, babu as-sadaqatu tukaffiru al-khati'a, tunda a cikin hadisin an ambaci sadaka, an ambaci zakka. Haka ne ya kawo shi azumi, saboda cewa wasau da aka ce azumi shi ma kaffara ne. Haka ne ya kawo shi a alamatun nubuwwati fil islam, alamomin da suke tabbatar da annabi annabi ne. Alamomin da suka tabbatar da haka shine ya ba da labarin wani abu bai faru ba kuma ya zo ya faru kamar yadda ya ba da labarinsa zai faru. Alama ce da take nuna lalle annabin Allah ne da ake masa wahayi. Sannan ya kawo shi a kitabul fitan, saboda abin da ya kunsa na bayanin wata fitina, alfitna allati tamuju mawj al-bahr, da za ta riƙa yamutsewa ta hautsi ne kamar yadda kogi, ruwan kogi da igiyar ruwa ko raƙumin ruwa ya ɗago yake hautsinewa, to haka wannan fitina za ta hautsine kowa da kowa. To banda shi Muslim ya ruwaito shi, Nasa'i ya ruwaito shi, kamar yadda dai muka yi bayani a wancan zaman. To mu bi shi gaba gaba. Fadar Sayyidina Umar da ya ce ayyukum yahfazu qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil fitna, cikin kuwane ne ya kiyaye maganar manzon Allah game da fitina? Anan da waɗanda yake magana da su su ne sahabbai. Ayyukum yana nufin ku sahabbai, ba wai tabi'ai ba, sahabbai dan su ne suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka kiyaye maganganunsa. Wannan kuma ya nuna cewa wannan ɗabi'ar ce ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna bibiyar maganganunsa kuma suna kiyayewa. Sannan ya nuna maka cewa a junansu suna ƙarar juna ilimi. Kaga nan Sayyidina Umar ne yake tambaya, kuma yana tambayar a gaya masa wani hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da kasancewarsa ɗaya daga cikin manyan sahabbansa wanda suke lizimtarsa. To amma ba dole ne kowane lokaci yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai sanda yake tare da shi, Akwai sanda baya da tare da shi. A baya can mun karanta a Kitabul Ilm, babu tanawub fil ilm. Sai na Umar yana fita ya tafi kasuwa, ɗan uwansa makocinsa ya je masa abin da aka zo ya gaya masa, shi kuma wanda yake nuna maka ba kowane lokaci suke kasancewa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ɗan ɗabi'a ce, dole akwai sanda suke nan, akwai kuma wani abu da zai iya gittowa na uzuri, na rashin lafiya, na tafiya, na wata mas'ala da za ta riƙe mutum ko ya makara bai zo da wuri ba, Annabi kuma ya zantar da wani abu da ba lalle ya ji shi ba. To amma ba sa ƙasa a gwiwa wajen su nemi su ji menene Annabi ya faɗa akan duk wata matsala da ta taso. Wanda duk ya bibiyi tarihin Sayyidina Umar ya san shi da wannan. Duk sanda wata matsala ta taso sai ya tara wanda suka halarci yaƙin Badar, tara manyan sahabbai muhajiruna, ya ce me kuka ji Annabi ya faɗa game da kaza? Cikin su wanda ya ji sai ya tashi faɗa, kuma daga lokacin Sayyidina Umar sai ya bi wannan magana ya da ita. To kaga haka suka ɗauki, da haka suka wato kiyaye hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maganganun manzo Allah ba daidai ciki da maganar kowane irin mutum ba. Dan mutum yana magana ba za ka damu ba ka kiyaye me yake faɗa, amma shi wannan an san cewa maganar sa da yake faɗa magana ce wacce take tana da girman gaske, saboda a kanta ake gina addini. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda haka ba za su yi mata riƙon su kainar kashi ba ko su yi wasa da ita. Haka suna kiyayewa. To ana zazzaune sai yake cewa ayyukum yahfazu qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil fitna, cikin ku ku sahabbai. Abinda zai nuna maka cewa sahabbai ake nufi, riwayar Imam Ahmad. Riwayar Imam Ahmad ta hanyar Rib'i ibn Hirash. Huzaifa yake cewa qadima annahu Huzaifa annahu qadima min Umar فقال لما جلسنا إليه أمس سأل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أيكم سمع قول رسول الله صلى الله عليه وسلم في الفتن. Yace Huzaifa yake cewa ya dawo daga wajen Huzaifa, ya dawo daga wajen Sayyidina Umar, sai yake cewa a jiya muna zaune tare da Sayyidina Umar, sai ya tambayi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kaga tambayar yayi ta ne zuwa ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ayyukum a nan yana nufin su sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Waye ya ji wata magana fil fitna? Al fitna a lugha tana nufin al ikhtibar, al imtihan, jarrabawa, jarraba, a jarraba dan a ga wace natija ce za ta faru. Duk abin da zai zo jarrabawa dan ya fitar da wata natija, to sunansa al fitna. A larabci ana kiran shi fitna. Ce fatana sa'ibu zahab, wato makeri mai kera abin nan zinariya, makerin azurfa zinariya, ya bincika, ya yi gwaje-gwaje don ya gano wannan zinariyar mai kyau ce ko yar jabu ce, ko an gauraya ta da wata mara kyau. Wannan kalmar ana amfani da kalmar fatana. Sannan aka zo aka yi amfani da kalmar fatana akan a dukkan abin da zai bayyana wani abu amma mara kyau daga ƙarshe. Binciken da za a yi ya fitar da wani abu mara kyau, ko wani abin da za a tona ya fitar da wata natija mara kyau. Saboda haka ita kalmar fitina ta zo ana itlaqin ta alal kufri ma, kafirci ma da kiran shi fitina. Wal fitnatu ashaddu min al qatl wa wal fitnatu akbaru min al qatl. Ana al fitna ana nufin kafirci, shirka da Allah. Sannan ana tana zuwa bi ma'anar al-ghuluw fi at-ta'wil, ta'wili na fassara ayoyin Allah a wuce, a zurfafa har a wuce fassarar da take mai inganci. Wa amma alladhina fi qulubihim marad wa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wilihi. Kaga nan fitina shine bibiyar ayoyin Allah Alqur'ani domin a kara su da juna, a sanya wata shubha ga masu saurarenta. Haka nan ana amfani da ita akan alfadiha, abin kunya, kamar yadda munafikin da ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman a bashi izini ba sai ya fita yaƙin Tabuka ba. Yace shi mutum ne mai yawan sha'awar mata, su kuma an ce mutane ne da suna da kyawawan mata, dan Allah ka aje can yayi abin kunya. Zilli wala taftini, la taftinni. Allah ce ala fil fitnati saqat.
Ka ba da izini da Allah in zama na ni ba sai na bi ku ba, kar in je in fada cikin abin kunya. To ya ga wata ya kasa haƙuri ya neme ta. To kaga a nan wala taftinni yana nufin ka jefa shi cikin abin kunya, kalmar fitina. Sau haka ana amfani da ita kuma cikin da ma'anar azaba. Sai ala fil fitnati saqatu ay fil azabi saqatu. Ya jefa kansa cikin azaba ne. Haka nan ana amfani da ita akan wata jarraba, wani bala'i da zai samu mutum. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. In asabahu fitnatu fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun qalaba ala wajhihi. Kaga nan fitna ana fi ibtila'i. Ja'ala fitnatan nasi ka'azabillah. Ay fitnatan nas ay ibtila'an nas. Irin abin da mutane za su yi masa na jarrabawa sai ya mai da shi kamar azabar Allah. To haka nan dai take zuwa da ma'anoni daban-daban, kamar yaƙi tana zuwa da ma'anar yaƙi. Ce inni aral fitan khilala buyutikum, kamar yadda yake cikin hadisi. Aral fitan ay aral harb khilala buyutikum. Saboda haka tana zuwa da wannan ma'anonin daban-daban. To amma wani lokaci a zo da ita inda yake nufin abu mai kyau, wani lokaci abu mara kyau. Ce wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna, wa nabluukum bil sharri fitna wa bil khairi fitna. Saboda haka fitina za ta iya zama da alkhairi, za ta iya zama da sharri. Kamar yadda ce wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Amma a urfi an fi amfani da fitina fi alwuqu'i fi ma yasu. Mutum ya fada cikin abin da yake mara kyau, yawanci an fi amfani da kalmar fitina a nan. To yake cewa ayyukum yahfazu qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil fitna. Cikin kuwa ya kiyaye maganar da manzo Allah ya game da fitina. Huzaifa ya ce ana kama qala, ni na kiyaye ta kamar yadda ya faɗa. Ai ana ahfazuhu kama qalahu ko alama qalahu, na kiyaye ta kamar yadda na ji ya faɗe ta ba tare da daɗi ko ragi ba. Wanda yana so ya nuna masa cewa abin da zai faɗa dukkan yadda ya ji shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam haka zai faɗa masa shi. To shine Sayyidina Umar ya ce innaka alaihi, alaihi ko ya ce alaihi ay ala nabi, ala nabi. Amma fassarar da Damamini yayi a cikin littafinsa Masabihul Jami'i tafi innaka alaihi ay ala tahdith bi hadithi. Tana tambaya yayi akan hadisin annabi, akan kaulinsa, ba akan annabin yayi tambaya ba, akan maganarsa. Saboda haka alaihi ya kamata damirin ya koma zuwa ga kauli din. An gane? Ya fi akan fassarar cewa ai alaihi ay ala nabi, alaihi ala tahdith bi hadith annabi sallallahu alaihi wasallam, aw alaiha ay ala hadhihi almaqala. Lajari, kana da ƙarfin hali, baka da tsoro, baka da fargaba. Wato kamar Sayyidina Umar a nan yana dan masa inkari kan kamar irin ya yi garaje, ya yi garaje. Saboda ba da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne da yake buƙatar taka tsantsan. Dan me za ka sauri ka ce kai? Kamar ya ja kunnensa cewa to ka bi a hankali, hadisi za ka faɗa ka danganta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya ci gaba da faɗa masa menene ya ji da game da fitina. Sai ya ce masa fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi wa waladihi. Fitina da za ta samu mutum a cikin iyalansa ko dangane da iyalansa ko dukiyarsa ko ‘ya'yansa ko kuma maƙocinsa. A nan akwai fitinar da take faruwa ga mutum a dalilin iyalinsa, a dalilin iyalinsa ya faɗa cikin fitina. Fitina ta rashin gaskiya, ko dai ya nuna rashin gaskiya tsakanin iyalansa waɗanda suke ƙarƙashinsa, ya nuna fifiko akan wata, ya nuna ɗaya ‘yan gowa ɗaya ‘yan gora, ya zalunci ɗaya, ya watsar da ɗaya, irin wannan. Kaga fitina ce, ko kuma fitina ta fuskar su sa shi riƙa yin wasu abubuwan da ba su kamata ba, saboda ya biya musu buƙatar su. Ce suna son kaza, ba ya da abin da zai iya samar musu da, amma ya shiga wasu bin hanyoyi ta yadda zai saba wa Allah dan dai ya biya wa iyalansa buƙatarsa. Kaga fitina ce Da iyalan suka abin nan, ko su sa shi ya kasa sauke wasu nauyuka da suke kansa saboda damuwa da sha'aninsu, ya shagala da wani haƙƙin da yake kansa, ko haƙƙin iyayensa ko haƙƙin ƴan uwansa, kawai ƙoƙarin ya zai yi ya daɗa iyalansa ko ya biya musu buƙatarsu. Wataƙila ma wasu haƙoƙin Allah ma ya zama da yana sakaci akan haƙƙin Allah ma saboda kawai shagala da iyalinsa. To kaga wannan fitina ce da iyalin mutum su suke ja masa ita, shine fi ahlihi. Sannan malihi, dukiyarsa, wajen shagalta da tara ta da kiyaye ta da ƙoƙarin tattara ta, ya sa shi ma har wani lokaci ibada ma ta gagare shi. Ana kiran sallah har a yi sallah a gama, yana ce yana ƙoƙarin yana zai wato yin gudanar da wani ciniki ko wani lissafinsa ko wata buƙatarsa ta dukiyarsa ta sa ya shagala ya manta. Wani ma a yi sallar har ya manta ma an yi sallar, wataƙila har sai ta fice ma sannan ya tuna. Da a dalilin yadda zai tara dukiya, ko kuma wajen neman tara dukiyar ya manta da halal da haram, a'a, ya zama komai ya zo hannunsa kawai shi zai karɓa a haka, dukiyar ta rufe masa ido. Kaga wannan duk fitina ce, ko fitinar da za ta hana shi fitar da haƙƙin Allah daga cikin dukiyar. Saboda haka wasu hukuku na Ubangiji da yake kansa akan dukiyar nan tashi ya kasa fitarwa saboda tsabar yadda yake son dukiyar. To kaga duk fitina ce da take samun mutum ta hanyar dukiyarsa. Haka nan takan sami shi ta hanyar ‘ya'yansa ya zama da kawai gaba ɗaya rayuwarsa shi yaya zai yi ya kula da ‘ya'yansa. Saboda haka wajen neman daɗaɗawa ‘ya'yansa ko birge ‘ya'yansa ko yi ma ‘ya'yansa buƙatunsu ya sa shi shiga wasu hanyoyin da su dace ba. Ko wajen mu'amala da ‘ya'yan ya nuna ma wasu bambanci, ya so wasu ya ƙi wasu, saboda wannan uwarsu tana da matsayi a gunsa, wannan kuma bai damu da uwarsu ba, saboda haka su ma ya matsar da su. Kaga wannan fitina ce da za ta iya samun mutum ta hanyar ‘ya'yansa, sannan za ta iya samun ta hanyar maƙocinsa, yayin da zai zanto ko dai mu'amalarsa da maƙocinsa ya zanto ba ta da kyau, ko kuma hasada, maƙocinsa yana da wani abin da shi bai samu ba, ya riƙa masa hasada, ko da a'a yana ya fi maƙocin nasa, daga ba maƙocinsa ya zo ya fi shi. Wajen Allah ba'dakum li ba'din fitna, sai sashi ko zama sashi fitina ga sashi. Kazalika fatanna ba'dahum bi ba'd li yaqulu a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina alaysa Allahu bi'alam bishakirin. Saboda Allah yakan iya fitini wani ta hanyar wani, saboda wata baiwa da Allah ya yi ma wani, shi kuma wannan sai ta zama masa fitina, ya shiga ƙyashi, ya shiga hassada, ya shiga baƙin ciki, to kuma kaga daga nan ya faɗa cikin wani laifi. To da misalai ne Hudhaifa ibn al-Yaman ya bayar, ba wai yana nufin iyakar waɗannan abubuwa da suke fitinar mutum ba, abubuwa da yawa suna fitinar mutum. Wani neman mulki ne yake zama fitina a wajensa, ta yaya zai samu wani mukami da yake so, ko gwamna ko ɗan majalisa ko sanata ko wane, haka dai. Shi kuma a nan Allah ya jarrabe shi, zai iya shiga kowace irin tafiya, kowace irin hanya zai iya bi zai ga ya samu, zai zama masa fitina. Wani kuma shuhura, yana so ya suna, saboda neman ya yi suna ko ba zai iya, ya zama masa neman suna ya zama fitina. Wani kuma mata. Saboda haka ba wai Huzaifa ibn al-Yaman yana nufin iya waɗannan da suke zama mutum fitina ba, amma waɗannan suna daga cikin abubuwa da suke gagarumai manya-manya na kusa da wanda kowa yake tare da su. To yana da iyali, yana da dukiyarsa da yake juyawa, yana da ƴaƴansa, yana da maƙota. Waɗannan wani abu ne, amma ba dole ya zama ɗan takara ba ko ɗan siyasa, ba dole ya zama wani mai neman shuhura ba, amma waɗannan abubuwan suna tare da shi. Saboda haka ya ambaci waɗannan waɗanda su ne asbabul fitina. Fitina bi iri biyu ce, akwai fitina khassa, akwai fitina amma. Akwai fitina khassa takhussu ar-rajul fi nafsi, ta takaita ne akan mutum shi karan kansa, kamar irin wannan fitina ce da take ta danganci mutum shi a karan kansa, da iyalinsa, da ƴaƴansa, da dukiyarsa, da maƙotansa, da kaza da kaza, wannan shi ta shafa.
Fitina ce khassa. Matsalarsa da iyalinsa matsalarsa ce, kai ba ruwanka. Matsalarsa da 'ya'yansa matsalarsa ce, ba ruwanka. Wannan fitina ce khassa. Akwai fitina amma, fitinar da take gami kowa da kowa, da wanda ya tsokano ta da wanda bai tsokano ta, da wanda ya san da ita da wanda bai san da ita ba, da wanda ya ba da gudunmawa wajen faruwar ta da wanda bai ba da wata gudunmawa ba, da na kirki da wanda ba na kirki ba. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. To wannan fitina ce amma. To ita wannan fitinar khassa ita ce fitinar da za ta shagaltar da mutum daga neman lahira, shagaltar da mutum daga kusantar Ubangiji subhanahu wata'ala da bauta masa. Ta rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba akan mimbari, sai ga Hassan da Husaini sun taho suna tafiya suna tuntube suna faɗuwa, suna tafiya suna faɗuwa, lokacin suna ƴan ƙanana. Sai sauko da kan mimbari sai ya ɗauke su sai ya ce sadaqallahu wa rasuluhu innama amwalukum wa auladukum fitna. Yace inni ra'aytu hadaini al-ghulamaini yamshiyan wa ya'thurani falam asbir. Allah ya ce Allah ya da manzansa sun yi gaskiya. Allah ya yi gaskiya, manzansa ya yi gaskiya. Manzo Allah ya yi gaskiya cikin abin da ya isar daga Allah. Alqur'ani zai karanta mace Allah ya yi gaskiya, manzansa ya yi gaskiya. Allah ya yi gaskiya cikin maganarsa, manzansa ya yi gaskiya wajen isar da maganar Allah. Allah ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna. ‘Ya'yanku da ma dukiyoyinku da ‘ya'yanku fitina ne kawai. Sai ce na ga waɗannan yaran guda biyu sun taho suna tafiya suna faɗuwa, na kasa haƙuri. Wannan a aikace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mutane fassarar ayar, cewa abinda ake nufi da auladakum su ne ‘ya'yanku ko jikokinku waɗanda suke da dangantaka da ku. Saboda haka a kansu za ku iya barin wani abu mai muhimmanci saboda gudun kada su je ko wani abu ya same su. A huɗu ba yake amma ya bari saboda su. Allah subhanahu wata'ala ya soki dukkan mutumin da zai yi sake dukiyarsa ko ‘ya'yansa su shagaltar da shi daga tuna Allah, sa shi ya manta da Allah, ya manta da ranar lahira, ya manta da tsayuwa gaban Allah, kawai harkar su ce kawai a gabansa, ya zai jiyar da su daɗi, ya zai kafa musu, wato kafa musu daula. Allah ya soki mai irin wannan, ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Allah ce ya kona suka yi imani, kada dukiyoyinku da ‘ya'yanku su shagaltar da ku gabarin tuna Allah, su shagaltar da ku ku manta Allah, ku daina tuna shi. Wanda duk ya kuskure ya haka, Allah ya ce fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne hasararru wanda suka yi hasarar duniya da lahira. Saboda haka wanda yake nuna maka cewa ana jarraba mutum da dukiyarsa, ana jarrabarsa da ‘ya'yansa, ana jarrabarsa da iyalansa, ana ma jarrabarsa da maƙocinsa, yayin da ya zanto a dalilin maƙocinsa ya faɗa halaka, a dalilin maƙocinsa ya zama mai hasada, ya zama mugu, ya zama annabibi, ya zama kaza, ya zama kaza, saboda kawai maƙocinsa. Saboda haka yana iya sawa soyayya ta kai shi zuwa ga faɗawa fitina, haka nan kiyayya ma tana iya kai shi zuwa ga faɗawa fitina. Soyayyar ‘ya'yansa da dukiyarsa da matansa ta jefa shi fitina, haka nan kiyayyarsa da maƙocinsa ko kiyayyarsa da wanda baya so ta sa shi ta jefa cikin fitina. Saboda haka ɗan adam yana tare da wannan. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi Huzaifa yake cewa ga abin da ya ji, fitnatur rajul fi ahlihi wa malihi wa waladihi wa jarihi tukaffiruha as-salah. Yayin da mutum ya fada cikin saban Allah, ya fada cikin saban Allah a dalilin iyalansa ko dukiyarsa ko ƴaƴansa ko maƙocinsa, to sallah za ta kankare masa wannan. Wato idan yayi sallah, innal hasanati yudhhibna sayyi'at, sai kankare masa abin da ya fada cikin laifi, ko yayi azumi, ko yayi zakka, ko yayi sadaka, ko yayi umarni da kyakkyawan abu, ko ya hana mummuna, duk wanda zai zama masa kafara. Wannan idan ya zanto lokacin da mutumin yayi laifin abin ya dawo yana damunsa, sai ya zo yana yayi ibada, sai ibada ta zanto kafara, Idza kana al-insanu tasu'uhu sayyi'atuhu wa ya'malu li'ajaliha 'amalan salihan, kamar yadda annabi yake cewa atbi sayyi'ati al-hasanata tamhuha. Yayin da kai abu mara kyau ya dame ka, to yi ƙoƙari ka yi mai kyau a bayansa, sai ya shafe maka wanda kai mara kyau. Domin wannan abin da ka riƙa ji a zuciyarka na damuwa cewa ka yi ba daidai ba, alama ce da take nuna ingancin imanin zuciyarka. Tana ce imaninka mai kyau ne, imaninka kana da kyakkyawan caji na imani, shi yasa kake jin abin da kai baki baya da kyau, har kake neman kai wasu abubuwa masu kyau da za su rufe maka wancan laifin. To kuma annabi ya ce wasawmu, haka nan shi ma azumi, yadda sallah take kankare, wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulfan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. To haka nan shi ma azumi, shi ma yana kankare laifuffuka, kamar yadda ya tabbata cikin sahih Muslim, hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ah wa ramadan ila ramadan mukaffiratun ma bainahunna idza ijtunibat al-kaba'ir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce salloli biyar tsakanin kowace sallah da 'yar uwarta, sannan da juma'a zuwa wata juma'a, sannan da ramadana zuwa wani ramadan, suna kankare abin da ke tsakaninsu na laifuffuka idan an nisanci manya-manyan alkaba'ira. Idan mutum ya nisanci manya-manyan laifuffuka, to as-sagha'ir waɗansu bai ma san yayi ba, to sai wannan ayyukan su kankare masa su. In tajtanibu nukaffir ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'at. Zaka za ku nisan kuka nisanci manya-manyan abin da aka hana ku, to za mu kankare muku ƙananan laifukan ku. Ya zo a cikin ruwayar Ibn Hibban, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, da cewa akwai rauni a isnadinsa. Nabi ya ce man sama Ramadana wa arafa hududahu kaffara ma qablahu. Idan mutum ya azumin watan Ramadana ya san iyakokinsa, wato ya kiyaye iyakokin azumin, sai ya kankare masa abin da ya gabace shi. Wancan hadisin da muka karanta zai tashi wannan, da cewa da akwai sanadin sa yana rauni, to amma wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun ma bainahunna idza tunibat al-kaba'ir. Ba ma azumin farilla ba ko azumin nafila, mun ga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Abi Qatada game da azumin yawm Arafa. Nabi ya ce ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu wallati ba'dahu, as-sanata allati ba'dahu. Ina sa tsammani a gurin Allah azumin ranar Arafa ya kankare laifin shekarar da ta gabata da wacce za ta zo gaba. Haka nan siyamu yawm Ashura, ya ce ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu. Ina sa tsammani a wurin Allah zai shafe wa mutum laifin shekarar da ta gabata. Haka nan akwai hadisi da Imam Ahmad ya rawaito da sanadi sahihi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Manzo Allah ya ce sami'tu Abul Qasim, ibn Abu Huraira ya ce sami'tu Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam yaqulu qala Allah azza wa jalla kullu al-'amali kaffaratun illa as-sawm was-sawm li wa ana ajzi bihi. Nabi ya ce dukkan wani aiki kafara ne illa as-sawm, in banda azumi. Azumi na wani ni kuma yake sakawa da shi. Malamai suka ce abin da ake nufi illa as-sawm fa innahu kaffaratun wa ziyadatu thawab. Ba shi ba kawai iya kafara ba ne, har da ƙarin lada akan kafara. Da zanto wannan yana nuna cewa shi azumi yana da nashi sha'anin daban akan sauran ayyuka. Matuƙar dai mutum ya yi shi ba tare da riya ba, ba tare da yi dan sum'a dan aje a yaba masa ba. Ibn Hajar al-Asqalani alayhi rahmatullah yake cewa amma takhsisus salati wa ma dhukira ma'aha bit takfir duna sa'ir al-ibadat. Sallah da aka ambata da waɗanda aka ambace su tare da ita, da aka keɓance su da cewa suna kankare abin da mutum zai faɗa ciki na fitina da laifi, ba a faɗi sauran ibadu ba, fa fihi isharatun ila ta'zimi qadariha, wanda da a nuna maka girman darajar waɗannan ibadu, sallah da azumi da zakka da umarni da kyakkyawan abu da hani da mummuna, dan a fito maka da girman sha'aninsu.
Cewa a cikin ibada waɗannan manya-manya ne. La nafiya anna ghayraha min alhasanati laysa fihi salahiyatu takfir. Ba wai ana so a ce maka sauran kyawawan ayyuka ba sa kankare maka laifukan ka ba ne. A'a, dan dai a nuna maka girman su waɗannan ne. ثم إن التكفير المذكور يحتمل أن يقع بنفس فعل الحسنات. Sannan wannan kankare zunuban zai iya yiwa yana faruwa ne saboda waɗannan kyawawan ayyukan da kai, kyawawan ayyukan su za su shafe, ko kuma ya zanto ta hanyar muwazana, ta hanyar awo, za su rinjayi waɗancan marasa kyan. To amma dai maganar farkon ita ce tafi inganci. Abinda ake nufi, za su share waɗannan laifukan ne, ba wai ta hanyar rinjayar su ba a ma'auni. Na sannan ya ce wal amru wan nahyu. Wal amru wan nahyu yana nufin al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. A kitabuz zakat ya fito da shi gaba ɗaya, al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, haka ya zo a ruwayar sa a cikin kitabuz zakat. Saboda haka abin da zai bijiro wa ɗan adam na laifi ta hanyar waɗannan abubuwa da aka ambata, to in ya zanto ya yi umarni da kyakkyawan abu, ya hana mummuna, to zai iya zama sanadiyar Allah ya kankare masa waɗancan laifuffuka da ya yi a baya. A wannan kuma kamar yadda yake a gurin jumhur, ana nufin as-saghair, ana nufin ƙananan laifuffuka su ne as-sayyi'at, ba ana nufin al-kaba'ira ba, ba manya-manyan laifuffuka ba. Wannan Allah subhanahu wataala ya san sharaɗi na a kankare maka ƙananan ma sai ka nisance su. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Allah ce in kuka nisanci manya-manyan abubuwan da aka hana ku da laifuka, to za mu kankare muku ƙanana. Shi yasa a wancan hadisin na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadan ila ramadan mukaffiratun ma bainahunna, tace idza tunibat al-kaba'ir, idza tunibat al-kaba'ir, in an nisanci manya-manyan laifuka. A nan za mu ga hadisin cewa fitnatul rajuli, kalmar rajuli ba ta da mafhum, ba yana nufin sai namiji ba, har mace. An faɗi namiji saboda shi ne shi yake da tahakkumi akan gidansa, kan ce fi ahlihi, ce ba za ce fitnatul mar'ati fi ahliha ba, fi ahlihi wanda yake saman ƙololuwa a cikin iyali shine ɗan namiji. Amma ana nufin wannan ko da mace ita ma abin da za ta iya samu na faɗawa cikin fitina saboda dukiya, saboda ‘ya'ya, saboda maƙota, to ita ma waɗannan abubuwan da aka ambata na ibada za su kankare mata waɗannan laifi, saboda annisa'u shaqa'iqur rijal fil ahkam, shaƙiƙan maza ne, matuƙar ba wani togaciya aka samu ba, ba wata togaciya aka samu ba a wani hadisi. Kuma wannan dan ya nuna maka cewa sauran ibadu ma duk haka suke, saboda haka waɗannan kamar tambihi ne akan sauran ibadu. To sai ya ce da shi, laisa hadha urid, ce ba wannan fitina ta musamman nake nufi ba, walakin alfitnata allati tamuju kama yamuju al-bahr. Wato ba alfitnatu al-khassa nake nufi ba. Sai na Umar ya ce ba wannan fitina nake nufi ba wanda take samun ɗaiɗaikun mu, yana nufin fitinar da take hautsinewa ta gauraye kamar yadda ruwa yake toroko yayin da igiyar ruwa ko raƙumin ruwa ya ɗago yake jujjuya shi, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Irin wannan nake magana, wato alfitnatul amma allati ta'um wala takhus, ita nake magana, wacce idan ta taso abubuwa za su hautsu ne, za su rikice, wataƙila ta kai ga yaƙi, wataƙila ta kai ga dake-dake, faɗace-faɗace, wataƙila ta kai ga kashe-kashe ma. Saboda wannan mai hautsinin nake magana shine ya ce allati tamuju kama yamuju al-bahr. A ruwayar Rabi'i ibn Hirash a Mu'jam at-Tabarani al-Kabir ya ƙara da cewa farafa yadahu faqala Allahumma la tudrikni. Sai ya ɗaga hannunsa sai na Umar ya ce ina nufin allati tamuju kama yamuju al-bahr, ce Allahumma la tudrikni, ina roƙon Allah kar ta riske ni wannan fitinar, kar ta same ni ina dare. Sai Huzaifa ya ce ya amiral mu'minin la takhaf, kakka ji tsoro, Inna bainaka wa bainaha baban mughlaqan, tsakaninka da ita akwai ƙofar da take a rufe. To wannan ita ce alfitnatul amma. Ibn Rajab a cikin Fathul Bari jalladi na 4 yake cewa wa amma alfitnatul amma fa hiya allati tamuju mawj al-bahr. Fitina mai gamewa, gamammiyar fitina ita ce wacce take hautsinewa kamar yadda kogi yake hautsinewa, wa tattaribu wa yatba'u ba'daha ba'dan ka amwaj al-bahr. Sashin ta yana bin sashi kamar igiyar ruwa, ta san igiyar ruwa haka sashin ta yake bin sashi. Akwai hadisi a cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi ibn Amr, lokacin da Abdurrahman ibn Rabbi Abdurrabbi Ka'aba suka je suka same shi a cikin harami, a zaune a cikin Ka'aba, suka tambaye shi ya gaya musu abin da ya ci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin yake gaya musu shi wata rana sun samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a zaune, sai yake cewa da su: ma min nabiyyin illa kana haqqan alaihi an yu'allima ummatahu khayra ma ya'lam, an yadulla ummatahu ala khayr ma ya'lam, wa an yu'allimahum sharra ma ya'lam. Ce babu wani annabi da Allah ya aiko sai ya zanto haƙƙi ne wajibi a kansa ya nuna wa al'ummarsa alkhairin da ya sani ya kuma nuna musu sharrin da ya sani. Sai yake cewa wa inna hadhihi al'umma ju'ilat afiyatuha fi awwaliha wa sayusibu akhiraha fitanun wa umurun tunkirunaha. Sai maza Allah ce to amma ita wannan al'ummar Allah ya sanya lafiyarta, zaman lafiyarta a farkonta ne, a ƙarshenta wasu al'amura na fitintunu waɗanda ba za ku san kansu ba, tunkiruna, waɗanda ba za ku iya gane kansu ba ma za su faru a cikin. Annabi ya ce fata'ti fitan fataji'u fitanun yuraqqiqu ba'daha ba'd. Fitina za ta zo, in wata ta zo ta tafi, wadda za ta zo ta biyu sai ta sa ta farkon ta zama ba komai ba. Idan ta biyun ta tafi, ta uku ta zo, sai a ce ai wacce ta wuce ashe ba mu ga komai ba. Yuraqqiqu ba'daha ba'dan fataji'u al-fitnatu fayaqulu ar-rajulu hadhihi muhlikati fatankashifu. Fitina za ta zo, mutum ya ganta gagara ma ya ce to halaka ta zo ta tabbata. Ana wannan fitinar da wahala in kai labari saboda yadda ta zo a hargitse, ta zo ta wuce. Sai kuma wata ta zo, fa yaqulu hadhihi hadhihi, ga ta nan ga ta nan, wannan ce zan halaka ciki, ita ma ta zo ta wuce. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi yadda alfitan satataba fi hadhihi al-umma. Daga wannan fitina ta zo ta wuce, wata ta zo, wata tana bin wata, wata tana bin wata, kuma duk sanda wata ta zo sai kaga wacce ta wuce ashe ba ga komai ba. Ce faman arada minkum an yuzahzaha 'anil nar wa yudkhal al-janna falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir walyati ila an-nas ma yuhibbu an yu'ta ilayhi. Sai Annabi ya gaya maka ga mafita a kai a karan kanka. Wanda yake so a nesanta shi daga shiga wutar jahannama a kuma shigar da shi aljanna, to ya tsaya ya dage, mutuwa ta same shi yana imani da Allah da ranar lahira, kuma yana yi wa mutane mu'amalar da yake so su yi masa. Sannan Annabi ya ci gaba da maganar shugabanci da sauransu. Ashahid anan shine muftilar da yake faɗa, yuraqiqu ba'daha ba'dan, a wani lafazin yarfuqu ba'daha ba'dan, yani ya'ti ba'daha rifqan ba'd, da wanda ya tafi wani yazo, wanda ya tafi wani yazo, haka za a ta gani. To shine inda Sayyidina Umar ya lissafa ta da tamuju mawjal bahr, al-amwaj tatlu ba'daha ba'dan, wannan yazo wannan ya wuce, wannan yazo wannan ya wuce, haka za ta ta jujjuyawa da al'umma. Wai zanto Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa salamar a farko ne, shine lokacin zamaninsa da zamanin Sayyidina Abubakar da zamanin Sayyidina Umar. Wasu suka ce daga lokacin kashe Sayyidina Uthman, Amma kamata a ce daga lokacin kashe Sayyidina Umar, dan shine ƙofar fitilar da yanzu muke karatu a kanta. Wasu daga cikin malamai suka ce har zuwa lokacin kashe Sayyidina, a'a, Sayyidina Usman fitina ce, amma ba daga nan ta fara ba. Sayyidina Usman shekara 12 da yi, shekara 6 yayi cikin zaman lafiya, amma shekara 6 ƙarshe gaba ɗaya cikin fitina aka yi ta. Saboda haka wannan ƙofar da sayyidina da ake magana daga nan ne lokacin ya fara, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ilat afiyatuha fi awwaliha. Awwaliya din shine zamanin sa, zamanin sayyidina Abubakar, zamanin Sayyidina Umar. Daga kashe Sayyidina Umar kuma to kuma ƙofar fitina sai ta buɗe. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa da lillahi Allah ma lada da kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.